Kuna ganin Allah yana ƙara tona asirin miyagu. Yanzu akwai wani mutumin arewa da za a faɗa mai cewa akwai manyan arewa sun samu mukami cikin gwamnatin Bola Tinubu, su sun ka rage wa musulunci? In mutum ya faɗi haka, ba a faɗa mai mari. Ɓannar da sun kawa arewa ba ta gaza ɓannar da Isra'ila ta wa Falastinu ba. Allah ya ba su dama, ya ba su mukami su kare jinin bayin Allah, sun ka kiya. Ba ma sun ka kiya ba, sun kai ƙoƙarin ba su Bello Turji kariya. Ba ku mamakin cewa in ana da su Bello Turji a yi ta kuwa ana cewa ana neman su ruwa jallo, amma in ana so a yi sulhu da su, sun san inda suka aikawa a zo a yi zama da su Bello Turji. Ba ku mamaki? To Allah ya tona asirin su ko bai tona asirin su ba? Muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka kare su. Yanzu tsakaninku da Allah, mutumin arewa yanzu ya kamata ma a zo mai da wata jam'iyya. Ya kamata yanzu, in ba da rena mu ba, don Allah ya kamata a kawo mana wata jam'iyya mai suna ADC ko wata jam'iyya mai suna APC ko NDC ko wata tambada a kawo mu mutumin arewa. Kai da yanzu baka da bambanci, don Allah akwai bambanci tsakanin rayuwar da mutanen arewa kai da masu rayuwa Iraki da masu rayuwa Afghanistan da masu rayuwa Falastinu? Yanzu in za kana Zamfara sai ka yi ban kwana da iyalinka fa. A kama babanka a bashi kashi, a ce naira miliyan 50, a yi bara a yi komi a amso shi, saboda kana jaki dabba. Kuma gobe ka ɗauko 'yan siyasan nan ka an sai ma waya ta 100,000, an baka 5,000 ka sa data kana kariya su. Allah ka tsare azzalumi. Don Allah sun ci amana mu ko su ci amana mu ba? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kihe su. Ya Allah, duk wanda aka dama ne ya taimaki mutanen arewa ya taimaka musu ga matsalar tsaro, yana ganin halin da suke ciki, yana jin abin da ya shahe shi ba, muna roƙonka Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wani da ka ba Bello Turji kariya, ko da mulki ne ko da dukiya ce ko da wani abu nashi, Allah muna roƙonka Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Allah ka kare shi ga ƙara. Ya Allah, ga guguwa na an taso da ita ta siyasa. Ya Allah, muna roƙonka, kai ka san abin da a daidai, ya Allah ka aza mu ga abin da asawa ba. Ya Allah, duk wanda ka san bai tausan mu, bai jin kanmu, ya Allah muna roƙonka kar ka kai shi 2027. Wai ba ku mamaki da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisar tarayya duk gaba ɗaya yanzu hankalinsu yana ga zaɓen 2027. Sannan yanzu mutumin arewa yanzu don Allah ana ce mai Najeriya guda ta. Yanzu fa mutane na an ka ɗauka guda 46 Oyo, ku diba yadda ƙasa ta rikice, mutum dubu nawa an ka ɗauka arewacin Najeriya? Na rantse da Allah, ko gwamnatin tarayya ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Zamfara, ba ta faɗin adadin mutanen da an ka ɗauka Sokoto, haka Katsina, haka Kaduna, haka Kebbi, haka Neja, duk arewacin Najeriya mutanen mu suna can cikin daji. Nan ne muku magana, nan cikin wurin local government Lugu sun ka zo sun haka ma mutanen da na faɗa muku, an ka kai naira miliyan 50, sun ka ɗan ɗauko wasu sun ka basuwa. An ka koma kai miliyan 30 kwanan baya, sun ka koma ɗauko wasu sun ka basuwa. Yanzu sun ce sai an sai mashi shuka an kai musu. Duk wannan abin da ake, gwamna yana gida ne kwanci ne, sarkin musulmi suna gida ne, yan majalisar ba tarayya. Yanzu tsakaninku da Allah, bai kamata a ce da gwamnan Sokoto da gwamnan Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja da sauran waɗanda jihohin bai kamata su yi matsaya guda ba, su taru su zo wurin shugaban ƙasa cewa wai ni an bambancin mu da Oyo? Ya an kai Oyo an ka ɗauki mutum 46, mun ka ga ka naɗa tawagar da tun kawo Najeriya ba mu taɓa ganin irin haka ba. A tura shugaban sojojin Najeriya, ministan tsaron Najeriya, duk wani mai mukami sai da an ka haɗa su an ka tura su Oyo su ba mutanen haƙuri. Ba ma kusa abin mamaki, mutanen saboda su gwada izza, taimakon da gwamnatin tarayya ta kai musu sun kace ba su su. Ya kaka tsammani inda Sokoto aka kawo shi? Ya haka tsammani in Zamfara aka kawo shi? Ya haka tsammani in Kaduna aka kawo shi? Saboda ni, saboda a gwada muku akwai bambanci. Nan Filato abin da ya faru, kun ga manyan su sun kai taro, sun ka zo sun haɗa shugaban kasa, amma wai meye matsala? Shine mu manyan mu in sun zo wurin shugaban kasa ba maganar mu suka yi ba. Duk wani abu da wallahi ka ai muku ƙarya, ba wanda ka zuwa wurin shugaban ƙasa shi maganar mutane ne. Kowa abin da yake magana, ya za ya ƙara mai kuɗi, ya za a yi shi kaza. To muna roƙon Allah shi wace kuɗi, muna roƙon Allah shi kar turu zambirni, Allah ya tona musu asiri. Wallahi da mace ta haihi ya koma kariyar waɗannan 'yan siyasa suna sai mai data, gara ta yi bari ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.